Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiyya, kashi na 5 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A karo na barkatai kuma na ƙarshe, ina roƙon ki da ki faɗa min su waye mu. Gyara zamanta tayi da kyau tace, yanzu kuwa zan faɗa maka abin da na daɗe ina ɓoyewa. Asalin sunana Rebecca Samuel ne, mijina kuma Carlos Ishaya. Asalin mu 'yan jihar Enugu ne, mu Christian ne gaba da baya. Lokacin da ƙaddarar kasuwanci ta kawo Carlos Kaduna, sai muka dawo nan da zama. A hankali sai muka karɓi addinin Musulunci. Na canza suna zuwa Madinat Carlos, shi ma ya canja zuwa Madu Garba. Kuma mun sani cewa zunubi ne daga cikin danginmu duk wanda ya canja addini, to daga ranar ya fita daga cikin family har abada. Za a ɗauka cewa mutuwa yayi. Muna nan zaune lafiya har na haifi Azizat, wato mahaifiyarka. Muka yi ta rainonta a cikin kulawa. Ta yi karatu har ta gama SS3. Sai ga wani mutumin Nijar ya zo neman aurenta. Har ni na ce ban amince ba, amma kakanka ya ce sam, tunda shi take so dole shi za mu bata. Dole ba dan na so ba aka yi mata aure da Lawali mai gishiri. Bayan auren suka tafi can birnin Yamai, har Allah ya sa ta samu cikinka aka haife ka. Bayan ka yi shekara 2 suka shirya suka zo nan. Sai da ta yi wata 2 a gida. Tana shirin tafiya na yi ta magiya akan dole sai ta bar min kai. Bata tsaya jayayya ba, ta haɗa dukkan kayanka ta ajiye min. Sannan babanka ya zo ya ɗauke ta suka tafi. A wannan ranar muka samu mummunan labarin cewa sun yi hatsarin mota sun mutu. Haka aka kawo mana gawarsu domin ba su yi nisa da barin Kaduna ba. Hatsari ya faru. Muna nan ko muna rainon ka ni da kakanka, shi ma tsakaninsa da Azizat shekara 3 ne. Mijina ya yi fice sosai domin sanannen ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa. Da dukiyar da ya tara na ci gaba da yin business ina kula da kai. A hankali na buɗe Almadina Textile and More a nan Kaduna. Daga nan kuma bayan ka gama sakandare, na san ka san da wayonka na ɗauke ka muka koma UK. Kai karatuttukanka. Daga baya muka dawo gida Najeriya. Dangin mahaifinka ba su san inda muke ba, kuma har yau babu ko tsuntsu da ya taɓa zuwa ya ce min ya zo neman Lawali da Azizat. Ka ji yadda rayuwarmu ta kasance, Faruk. Cike da mamaki ya ce, to me abun ɓoyewa kakata? Kowane bawa ai da irin ƙaddararsa. Sai kuma ya rungume ta ya ce, da kin sani da baki wahalar da kanki wurin ɓoye wannan maganar ba har zuwa tsawon wannan lokacin. Allah ya ji kansu da rahama, mu kuma ya kyautata namu zuwan. Amin, na ɓoye maka ne kada kai ta jin ba daɗi. Ba komai Madina ta, don Allah ki daina wannan kukan da kike. Ba na so. Allah shi ne mai yanda ya so da bayansa, sannan ina alfahari da ke. Ko ban samu dangi ba, ke kaɗai da Hanifa kun ishe ni farin ciki. Domin ina son ku sosai. Kawai dai ina so in san ina ne tushen mu. Kuma yau na ji shi kenan. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Tashi ka lallaɓa ka je kai sallar magariba, wataƙila ma ko azahar da la'asar ba kai ba. Ni na san kana da sakaci da sallah Faruku. Ba fa abu ne mai kyau ba. A hankali ya sauka yana faɗin, insha Allahu zan gyara kakata. Washe gari da Mahid ya zo ya duba shi, suna zaune a falonsa bayan sun gama gaisawa. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Mahi, please ka bani shawara. Me zan yi Hanifa ta fahimci irin rayuwar da nake so da ita? Kalli fa, Hanifa fa ce ta gaya mani wai ta san right ɗinta, ni ban isa in yi komai a kanta ba, bayan ta san ni mijinta ne. Gyaran murya Mahid ya ce, da farko ina baka haƙuri Faruk. Ka san wasu matan ba su san abin da ya kamata ba, sai an lurar da su suke ganewa. Ka yi haƙuri kai ta lallaɓa ta kana nuna mata hanya, insha Allah wata rana za ta fahimta. Abu na biyu kuma, shawarar da zan baka na san ba lalle ba ta daidai da ra'ayinka. Amma ina baka shawara, zama a haka ba zai yiwu ku samu ci gaba a rayuwar aurenku ba, matuƙar ba haihuwa. Wato Faruk, ina son ka san wani abu. Ɗaukan cikin ɗanka da mace za ta yi har ta haife shi yana ƙara muku soyayya.
Da wata ƙauna ta musamman ko don 'ya'yan nan. Duk wannan borin da take maka, da zarar kun haihu za ku ƙara samun fahimtar juna da ita. Sannan kuma Faruk, ko don tsohuwar nan ya kamata ka tausaya mata. Ka sama mata yaran da za ta yi wasa da su kafin ta koma ga mahaliccinta. Za ta yi matuƙar farin ciki. Don Allah ka yi tunani a kai, Faruk. Ba wai ina toye ka ba ne, ni kawai mai bayar da shawara ne. Yara farin ciki ne, rahama ne, Faruk. Sannan abu na gaba Faruk, wayewar Hanifa ta yi yawa. Wallahi idan baka yi wasa ba sai kun shiga wutar jahannama. Domin kuwa ku musulmai ne. Ka sani a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ce ku tsare kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. Faruk, ji irin shiga fitsarar da matarka take yi. Ta gaisa da wannan namijin, ta rungume wannan namijin, duk da sunan wayewa. Ka riƙa yi wa matarka nasiha, kana gaya mata gaskiya domin ku tsira ranar gobe alƙiyama. Jingina bayansa ya a jikin kujera tare da lumshe idanuwansa, yana sauke numfashi a hankali. Shawarar da Mahid ta bashi tana shiga ƙwaƙwalwarsa. Shi kuwa Mahid ganin ya ƙi ce masa komai ya sa ya miƙe sai ya ce, ni zan tafi. Zan je Ghana ne insha Allahu. Kai kuma sai ka shirya ka tsara mana lokacin da za ka gana da mutanen nan da na faɗa maka sun iso tun shekaran jiya. Sun ce ba za su gana da kowa ba sai kai. Daga haka ya juya ya fice daga gidan. Faruk kuwa ya fi awa a haka, duk wanda ya gan shi zai yi tunanin cewa bacci yake. Nan ko ba bacci yake ba, kawai matsalolin gidansa yake ta lissafi, yana neman hanyar da zai warware su. Miƙewa ya shiga ɗakin da Madina take yi, gefen windo ya same ta tana tsaye tana kallon waje. Amma ganin yanayinta tana goge hawaye ya tabbatar masa da cewa kuka take yi. Cikin mamaki ya ce, wai me yake samun ki ne? Me yasa kike yin kuka? Jiya ma fa na ga kina kuka. Da na tilasta ki akan ki amsa min tambayoyin ki sai kika ce ba komai. To ko dai yau labarin da kika bani yasa kike yin kuka? Da na san haka ne da na haƙura kawai da bani labarin nan. Ko dai akwai wani abu ne bayan wannan? Please, idan har kina da wata damuwa ki faɗa mani. Matsawa ya inda take tsaye ya rungume ta cikin kulawa ya ce, Madina, Farukun ki ne, idan akwai wani abu dan Allah ki faɗa min. Idan ina ganin ki kina kuka zuciyata ba ta min daɗi. Murmushi sai ta ce, haba, ba fa komai, kawai dai tunawa ne da Azizat da Madi ne ya sa zuciyata ta kasa daurewa. Cikin tausaya ce, na san ba zan taɓa fahimtar yadda kike ji ba, domin ke kika yi rayuwa tare da su, kika san zafin su da muhimmancin su a rayuwarki. To amma ni kuma na san ke kaɗai ce rayuwata, dole zan damu idan kina cikin wannan damuwa. Ki yi haƙuri. Na gode Umar. Sake tambayar ta ya ce, amma kakata kawai mamata kika haifa? Gyaɗa kai ta alamar i, sannan ta ce, bayan haihuwar Aziza na yi wata azal. Wata azal ce ta sake faɗa min ni da Madu. Bayan wata 6 da haihuwarta na je wajen wani malami, shi ma daga garinmu Enugu ya fito. Na san shi tun daga gida. Buƙata ta na faɗa mashi akan ina son maganin tsayar da haihuwa kafin yarinyata ta girma, saboda bana son ina yin ciki da goyo. Ya tambaye ni sunan mijina da kuma sunan da na canja. Ni ma na faɗa mashi. Daga nan ya tashi ya shiga wata bukka, sai da ya ɗauki lokaci ya fito ya ce min an gama aikin. Aikin na binne shi a cikin ƙasa, saboda haka duk lokacin da nake buƙatar haihuwa in zo, daga zara an tono shi shikenan. Faruku, ban sake komawa wurin mutumin nan ba sai da Azizat ta cika shekara 5 cif a duniya. Ko da na je na riski labarin da har in koma ga mahaliccina ba zan manta da shi ba. Domin kuwa ko da na je mutumin ya mutu shekara 2 da suka wuce. Wurin nashi ma gabaki ɗaya an rushe shi an yi gini kamar bai taɓa zama a gurin ba. Kuma asirin an riga an binne, sai idan an tone ne zan sake haihuwa. To ka ji yadda mahaifiyarka ta kasance a gare ni ita kaɗai. Na yi kuka, na yi kuka har na gode ma Allah. Na riga na aikata kuskuren da ba zai gyaru ba. A duk lokacin da na ga abokan hulɗata da yara fiye da uku ko huɗu, sai na ji zuciyata ta tsinke. In ta kuka ina istighfari.
Hakan ya sa ni da kakanka muka ɗauki son duniya muka ɗora wa Azizat. Bayan ta mutu kusan zaucewa na kusa yi. Hakan ya sa da soyayyar kakanka da kuma soyayyar mahaifiyarka duk muka haɗa muka baka. Hammadu ya mutu ya bar mu daga ni sai kai. A labarin jiya da ta bashi bai ji abin da ya girgiza shi irin na yau ba. Hakika ya tausaya wannan tsohuwar matuƙa. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu bayan wasu mintuna ya ce, ki yi haƙuri kakata. Murmushi ce ta ce, na gode, ka je ka shirya ka zo ka kai ni gidan Victoria. Ne mata alƙawarin watan wata rana zan zo tare da kai idan damar hakan ta samu. Wace ce Victoria kuma? Wata tsohuwar ƙawata ce tun yarinta. Kuma garinmu ɗaya. Shikenan. Sai da ya gama duk abin da yake suka shirya wajen 12 rana suka bar gidan. Sun samu tarba mai kyau a gidan. Sai kuma wajen ƙarfe 4 suka dawo gida. Madina ta yi hakan ne domin ta rage masa damuwar da take damun shi. Mahir ya mata duk bayanin da yake ciki, to amma ba za ta shiga al'amarin gidansa ba. Za dai ta taya shi da addu'a da ta saba yi mishi kullum. Kuma shi ma bai damu da ya sanar mata ba saboda duk lokacin da ta yi mai complain tsakanin shi da Hanifa sai dai ta bashi ya mata wani complain a tsakanin shi da Hanifa sai dai ta bashi haƙuri. Ta ce Hanifa yarinya ce, wata rana za ta daina. A haka ta ɗauke mishi hankali suna yawon kai ziyara na tsawon kwanaki. Daga baya kuma ya warware ya koma ofis. Amma kullum kwanan duniya da matarsa yake kwana da ita a rai, da kuma ita yake tashi. A 'yan watannin nan na samu kuɗi ba laifi domin Malama Rabi ta sama min customers da nake wa lalle da kitso sun fi a ƙirga. Kuma kowa da kalar irin biyan da yake min na karamci. Hakan ya sa muka haɗa kuɗi kusan 70,000. Mama ta baiwa malama akan mu tafi tare a samu makaranta private daidai da matsayin mu a sanya Nuhaira kafin zuwa wata shekarar. Ni kuma a biya min kuɗin WAEC. A ta dalilin rashin samun Baba Maharaza a waya shine sanadiyyar da malama ta shiga gaba aka yi wa Nuhaira komai har uniform har komai da na kuɗi da ya kama 74,000. Kuma a term 22,000 SS1 to SS3. Malama ta kasance maƙociyarmu ce tun da muka dawo nan garin Kaduna. Suka haɗu da mama, da ita da mijinta duk malaman makaranta ne. Suna da yara huɗu. Bariki ba kamar gida ba ne, namiji zai bar matarsa ita ma ta fita ta nema domin su taru su rufa wa juna asiri. Matuƙar za ta iya riƙe hakan. Hakan ya sa malama bayan aikin koyarwa ta shiga hulɗa da mutane daban-daban. Tana kai kayan mata cikin gari da kuma sauran state. Tana kuma da shago a ƙofar gidanta. Ta kama kanta sosai, shi yasa duk yanda kake tana iya zama da kai. Tana kuma da kirki irin nata. Sanadiyar komawa Nuhaira school ya sa aiki ya tara mun yi min yawa ni da mama. In kuma na fita cikin gari ita kaɗai take wahala. Shi yasa na nema mata almajiri mai taimaka mata. Yau ma haka na yi, ne ta ba da kayan miya idan an kawo niƙa kuma in tashi in yi. Domin mama ta ɗan fita unguwa. Ƙarfe 3 na yi na yamma na shirya na fita Islamiyya. Na bawa Sharifu almajirin sauran aikin kafin Nuhaira ta dawo daga makaranta. Domin sai 3:30 suke tasowa. Kafin ta iso kuma 4 ta yi. Shi yasa take zuwa Islamiyya yanzu a makaran. Ko da muka shigo gida ana kiran sallar magariba, ganin ban ga mama a wajen ba. Na shiga ɗaki na tadda ta kwance a ƙudundune. Da sauri muka ƙarasa gare ta. Ni da Nuhaira muna rige-rigen tambayar ta me ke damunta. Ko iya ɗaga kanta ba ta yi, hakan ya sa hankalinmu ya tashi sosai. Riƙo ta ne da ƙarfi ina, mama menene, me ya same ki? Saitin zuciyarta ta shiga nuna min da hannu alamun nan ne yake mata zafi. Cikin ruɗewa ina kuka na ce, inna lillahi. Wannan ciwon zuciyar ya matsa miki mama. Tashi ki daure mu tafi kemis yau da ke zan tafi ya duba ki. Nuhaira ɗauko mata hijabi da mukulli sai mu tafi. Da sauri Nuhaira ta yanda na ce muka rufe gidan a hankali muka lallaɓa da ita. Wanda ko a kemis ɗin kasa zauna ta yi. Sai da na zauna ta kwanta a jikina. Tambaya ta mutumin ya me ke damunta, kai tsaye na share hawaye.
Na ce ta daɗe tana ƙorafin cewa ƙirjinta yana ciwo. To duk lokacin da abin ya tasar masa sai dai a zo a siya mata magani. Ko a nan wajen ko kuma wani wurin in bata ta sha. To yau dai ba ma nan. Sai da muka dawo muka tarar da ita a haka. Ni da gani ne ya ɗauko wani abu ya ɗaura mata a hannu. Yana sakawa a kunne. Bayan ya gama ya kalle ni. Ya ce min hawan jini ne. Hawan jini ne da ita kuma ya hau sosai fiye da kima. Cikin tsantsan mamaki ni da Nayara muka haɗa baki gurin kiran hawan jini. Cikin kuka na sake cewa hawan jini ta yaya? Dan Allah ta yaya muna zaune da ita, muna fa zaune lafiya. Mutumin ya ce ba abun mamaki ba ne. Musamman idan akwai wata damuwa tare da ita, tana yawan tunani da rashin samun isasshen bacci. Sai ya juya ya haɗo magunguna ya bani kusan 11,000. A nan ya buɗe ya bata maganin, sannan ya ce idan akwai abin da yake saka ta damuwa, mu yi ƙoƙari mu ɗauke mata hankali a kai. Ta riƙa samun bacci yanda ya kamata, tana cin abinci mai kyau. Insha Allahu za ta ji sauƙi. Daga haka na ce wa Nayara ta je gida ta ɗauko mishi kuɗin. Bayan ta dawo muka koma gida. Kafin mu shiga har bacci ya mun samu ya ɗauke ta. Domin har tun muna hanya ta ce bacci take ji. Sai da ta tashi muka lallaɓa ta yi sallah ta ci abinci tukunna ta koma ta kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.